Kallo da sauraro, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Daga Masarautunmu na SDB Hausa TV Najeriya. To ranka ya daɗe, masu kallo da sauraro za su so su ji sunanka da ɗan takaitaccen tarihi.
Sunana Balarabe Suleiman. A wajen ɓangaren sarauta kuma ana kira na Ɗan Dogari Balarabe Suleiman.
Na'am.
Kuma an haife ni a nan garin Dogarawa, a can ƙauye, ba a nan ba. Don wannan garin mu muka kafa shi. Saboda haka a can ƙauye aka haife ni 1947. Aka haife ni ran Laraba.
Na'am.
March 26.
Na'am.
To shi ne aka haife ni. Kuma na yi firamare a Dawakin Kudu 1953 zuwa da 56 da bakwai. Kuma na tafi Gwarzo Senior Primary School. Muka yi senior primary a can 1960 zuwa 61. Na yi pupil teacher a Tsakuwa shekara 3. Daga nan na tafi Wudil Teachers College, na yi grade 2 1964 zuwa 1968. Wannan na koma a kan aiki kuma na malamin makaranta. Na je Tsakuwa 1969, na baro ta 1970. Na zo aka yi mun aure a 1971. To daga nan kuma ina 'yar gaya a matsayin headmaster 1971 ɗin, 1971 zuwa 1976. Na bari na tafi ma'aikatar yaƙi da jahilci wadda ake cewa Adult Education, wanda Malam Na'ibi Wali Suleiman shine shugabanta a sannan. Na ci gaba da aiki a gunsu har 1979 na bari. Kuma sai na faɗa siyasa. Na faɗa siyasa, ina nan, ina nan muna yin siyasa da su Kwankwaso, su Rimi, su Tadada, su Ɗangala, su Sadi Gabari, su Amani Inuwa, duk waɗannan sun san na san su, 'yan siyasa ne. To daga nan sai na shiga takarar majalisar tarayya. Ina nan ina yi, ina yi, aka zo zaɓe 1979 aka yi zaɓe. Da aka yi zaɓe, mu ne muka ci zaɓen a ɓangaren Malam Aminu Kano. Ni na tsaya takara a Dawakin Kudu ta majalisar tarayya. To 1983 muka je wannan House Assembly na Lagos. To sai aka yi mana coup lokacin Buhari, shine ake cewa da mu 'yan tale ko ta koma. To na muka dawo, da muka dawo sai yayana Professor Sani Zaharaddeen sai ya ce da ni in zo in yi center officer na alhazai na Dawakin Kudu. Shine na samu wannan aiki, na ɗebi alhazan Dawakin Kudu muka rantuma Makka. Muka je muka yi aiki muka dawo. Ina pilgrim da Welfare Board. Daga nan 1985 ma na yi.
To kuma da hidan ne ban samu damar yi ba saboda rashin lafiya ne ya kama ni, sai na bar aikin saboda bani da lafiya. Ina nan bayan na samu sauƙi, sai yayana Squadron Leader Suleiman ya sa ni aiki a gidan ruwa a 1984. Ya sa ni aiki a gidan ruwa. Sannan ina memba na gidan ruwa ɗin. Ina nan na 1984, ina yi, ina yi har muka zo 1987. To sai na ce zan tsaya takarar local government na chairman. Muka zo muka buga, muka buga ba mu samu ba. Muka koma, sai na koma gidan ruwa ɗin.
Na'am.
Da na koma 1983, daga nan ban sake yin wani aiki ba. Ina nan dai a gidan Water Board.
Na'am.
Ban sake zuwa wani guri ba har 2007.
Na'am.
To na yi ritaya saboda lokacin shekaruna sun kai.
Na'am.
Sai na yi ritaya.
Na'am.
Da na yi ritaya nan kuma yayana yana sarauta ba shi da lafiya. To Allah sai ya kawo rasuwarsa. Da ya rasu shine kuma aka zo neman sarauta. 'Ya'yansa suna nema, ni da farko har ma na bar musu. To sai shi Professor Sani Zaharaddin suka zo da 'yan uwana suka ce su ba su yarda yaro ya sarauta ba, ni ina nan.
Na'am.
Sai suka ce lalle ni ne zan yi, in kuma ba zan yi ba to wani daga cikinsu zai sarautar nan, ni zai bani riƙo. Na ce a'a, ni ai bana riƙon sarauta, sai dai ni ne zan yi. Amma ni ba zan riƙe ma ba.
Na'am.
To kuma sai suka dai matsanta, suka turo sirikina Umar Mustapha mai Mustalaita, ya zo ya matsanta mun ya ce lalle in tsaya. Sai na ce to ka sani fa ni bani da kuɗi. Ya ce a'a to ba kome wannan, ni na ci gaba da yin ko mene ne. To kuma sai na zuba musu ido, suka je gun ɗan iya, Allah ya ji ƙansa, Yusuf Bayero, suka yi duk abin da suka yi. Ɗan iya ya zo nan, aka zauna da ni da 'ya'yan shi yayana shine Amiru, ya ce ina so ni ma ina so. To kuma ɗan iya ya ce shi ni ya baiwa sarauta.
Na'am.
To fa da ya ce ya ban sarautar nan, suka kama abubuwa marasa dai daɗi. To da ƙyar dai ɗan iya ya samu ya fita ya tafi gidansa. To daga nan dai ɗan iya ya rubuta takarda aka kai gaban sarki. Aka kai gaban sarki, mun je ƙanina wanda muke uwa ɗaya uba ɗaya Kabiru Suleiman sai ya ce wai ba a yi zaɓe ba. Saboda haka Sarkin Kano Ado Bayero sai ya ce a koma a sake duba maganar. Ɗan iya ya sake duba maganar.
Na'am.
To muka komo aka gaya ɗan iya, ɗan iya dai ransa ya ɓaci, ya ɓaci. Sannan ya sake rubutawa. Ya sa sunana ya ce ni ne wanda yake so zan zama dagacin Zogarawa. Wannan muka koma, da muka koma aka tabbatar da ni.
Na'am.
Ado Bayero ya ce a karanta takarda, aka karanta takarda ta ɗan iya, ɗan iya ni ya yarda da ni cewa ni ne zan dagacin Zogarawa.
Na'am.
Saboda haka Ado Bayero, Allah ya ji ƙansa, mai martaba ɗan Kano, Allah ya masa gafara. Sai ya ce a je a naɗa ni.
Na'am.
Shi kenan aka je aka naɗa ni, zancen sarauta, farkon kamun sarauta ta kenan.
Na'am.
A cikin alif ɗari tara da dubu 2008, 2008 na kama.
Na'am.
2008 na kama sarautar.
Na'am. To ranka ya daɗe, ga ka a cikin shirin Daga Masarautunmu na SDB Hausa TV. Ko za a ɗan yi wa masu kallo da sauraro bayani ita kanta sarautar, tasirin sarautar gargajiya?
To, tasirinta, ana zaune da mutane, ana amfana musu. Menene ana amfana musu? Ana sa musu a hanya. In za su yi wani abu na ba daidai ba, ana nuna musu kar su kuskura su yi, saboda ba kowa ne ya san shari'a ba. To kuma mu muna zaune da jama'ar mu dai lafiya.
Na'am.
Ba wani abu da yake faruwa a nan garin.
Na'am.
Game da tasirin sarauta, muna nan muna zaune da jama'ar mu lafiya. 'Yan uwa kuma kowa da kowa yanzu ana zaune da shi lafiya, tunda aka buga aka ga ba a samu ba aka haƙura.
Na'am.
To kuma kowa yanzu ya ba da kai.
Na'am.
Yanzu wayanda aka nemi sarautar da su sun haƙura. Da ba a gaisawa da su, amma yanzu alhamdulillah ana zuwa ana gaisawa.
Alhamdulillah.
Eh.
To menene bambancin ita kanta sarautar da zuwa yanzu? Da in aka ce mutum mai sarauta ne, akwai wani kwarjini da sarauta take da shi.
Eh to, da can lokacin da ake sarauta, ai ba wanne kwarjinin ba, haraji.
Na'am. Na'am.
Haraji da aka ɓullo da shi ake sa wa mutane.
Na'am.
To wannan haraji da ake sa shi ne kwarjinin dagacin da.
Na'am.
Saboda babu kuɗi a hannun mutane kuma gashi an sa ma haraji. Kafin da za ka samu kanka wani aiki ne.
Na'am.
Sai a kwana ana bin mutum ya ba da kuɗin ba a samo shi ba, ya gudu. Da ƙyar ake biyan haraji a sannan.
Na'am.
Saboda haka haraji shi ne ya sa dagatai suke da kwarjini a gun talakawansu.
Na'am.
Har yanzu kuma wannan kwarjinin yana nan.
Na'am.
Har yanzu wannan kwarjinin yana nan domin mutanen da su suna da ladabi, suna da biyayya.
Na'am.
Ba irin mutanen yanzu ba ne.
Na'am.
Mutanen da suna da ladabi da biyayya.
Na'am.
Kuma duk da wahalar da masarauta ta ba wa talaka, amma har yanzu bai daina mutunta mai sarautarsa ba.
Na'am.
Musamman ma gurin da ba a cika zaluntarsa ba. Ka san sarautar iri-iri ce, akwai masu haƙuri, akwai marasa haƙuri.
Na'am.
To inda ake da haƙuri, mutanen sun fi jin daɗi. Domin mu nan saboda haƙurin namu, mutanen yankin Koɗe unguwa guda su ne asalin kafin wannan garin.
Na'am.
Suka dawo nan saboda a can ana matsanta musu, ana sa musu harajin da ya wuce misali.
Na'am.
To shi ne dalilin da ya sa suka dawo nan garin, suka ce suna so za su yi musu unguwa.
Na'am.
To mu ma da muka ji haka, muna ƙauye gida ɗaya can ɗaya, sai muka bazama, muka shirya, muka ce ai gara ma a zo a yi garin nan, dama ai muna neman garin nan, gashi kuma ya ɓullo ta wani gu, gara a zo a yi. Shi ne aka je aka gaya hakimi, hakimi ya yarda, da mahaifina da malamin tsafta na Dawaki su suka tsaga garin nan gaba ɗaya. Duk garin nan da ka gani kwararon nan, su suka yi shi.
Na'am.
Su suka tsaga 1968.
Na'am.
Suka soma wannan garin.
Na'am.
To kuma ina jin shekara ɗaya dai aka yi aka gama shi.
To shi
1968.
To ranka ya daɗe, shi harajin da ake sakawa al'umma, in an karɓa me ake da shi?
Idan an karɓi haraji a lokacin da, tunda abin yana hannun sarakuna sannan, to za a kai shi Dawaki gun hakimi.
Na'am.
Shi kuma hakimi zai ɗebi wannan kuɗi ya kai su birni wajen sarki. Sarki kuma shi ne ke da ikon sarrafa wannan kuɗaɗe. Za a tura, kamar ana son a Dawaki ana son za a yi rijiyar kankare, ko kuma ana son za a yi wani titi, To wannan kuɗaɗe su ake ɗiba ake aikowa hakimi a ce a je a yi aiki a gu kaza. Da su ake yin aiki.
Na'am.
Eh, har asibiti ma da su ake yi.
Na'am.
Eh, duk taimakon da ake yi na mutane, idan mutum ba yi da yadda zai yi, dan ana taimakawa mutane a sannan ma, to akan ɗan ba su waɗansu abubuwa.
Na'am. To ranka.
Musamman kamar gajiyayyu, kutare da makafi. Musamman mu a Dawaki an yi gidan kutare ma saboda irin wannan ɗin.
Na'am.
Eh.
To ranka ya daɗe, a daidai wannan lokaci muna so ka ɗan yi mana ɗan taƙaitaccen da jawabi na irin ƙalubalen da ake fuskanta a ita wannan gari da kake mulka na Dawaki. Shin wane irin ƙalubale kuke fuskanta a wannan gari?
To, yanzu dai ƙalubale na bai wuce yaranmu da suke ɗan shaye-shaye. Muke ta jawo hankulansu su daina shaye-shaye domin shaye-shaye nan yana haukatar da mutane.
Na'am.
To, da kuma 'yan sace-sacen waya da ake yi.
Na'am.
Duk wannan muna zama da masu unguwanni na da kuma manyan gari, muna faɗakar da su, muna ja musu kunne domin a san yadda za a zauna lafiya.
Na'am.
Don haka ne ma muka kafa vigilante group, muna da ita, suna nan suna yawo da daddare. Idan sun kama mutum sun kawo mana, sai mu kai shi gun 'yan sanda. Kowane iri ne.
Na'am.
Saboda haka mu ƙalubalenmu bai wuce rashin da muna da rashin ruwa, amma yanzu tun da aka soma yin murtsatse, to muka fita daga wahalar ruwa, yanzu ba mu da wahalar ruwa.
Na'am. Na'am.
Saboda haka ba mu da wani ƙalubalen da ya wuce hanyar nan tamu tun daga kwalta har zuwa waccan hanya da ta tafi tsakuwa.
Na'am.
Shi muke so a samu a gyara mana ita domin mu ji daɗin bi mu je Dawaki.
Na'am. Na'am. To ranka ya daɗe, babu wani koke da kuka kai gurin shugaban ƙaramar hukuma ko kuma mahukunta?
Koke-koken ƙaramar hukuma?
Ba wani koke-koke da kuka kai gurin shugaban ƙaramar hukuma na wannan gyaran hanya ko kuma su mahukunta?
To, waccan kasan lokacin lokaci ne. Wancan lokacin da aka yi waccan siyasa da ta wuce, mun kai.
Na'am. Na'am.
Wannan ma kuma muna shirin za mu kai saboda shirye-shirye suke yi, su ma ba su kama ba tukun.
Na'am.
To ba su kama kuɗi ba, ma je mu kai kuka.
A dan dai su tabbatar da akwai matsala a hanyar.
Yauwa, to shi ne dalilin da ya sa, saboda akwai matsala a local government, har yanzu ba a samu kuɗin da za a yi wa jama'a aiki ba.
Na'am.
To mu kuma ma je mu kai kuka, mun san kuwa sai da kuɗi ake aiki. To shi ne ya sa har yanzu ba mu kai ba, so muke sai mun ji ita federal government ta ba da kuɗin nan da take cewa za ta turo wa local government ko ina. Idan mun ji an bayar kuma gwamnoni sun yarda su ɓadda kuɗin nan, to za mu kai kukanmu yadda za a share mana hawaye game da abubuwan da ya dame mu.
Na'am.
Eh, musamman da makabarta da wannan titi namu.
Na'am.
Eh.
To wane fata za a yi zuwa ga shi kansa mai martaba Sarkin Kano Khalifa Muhammadu Sanusi na biyu?
To fatan da muke wa mai martaba, mai martaba dai ɗan Dogarawa ne.
Na'am.
Ya zo nan ya faɗa da bakinsa cewa shi ɗan Dogarawa ne.
Na'am.
Saboda haka mu ɗin nan 'ya'yansa ne, jikokinsa ne, mu mutanen Dogarawa gaba ɗayanmu muna tare da Sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu.
Na'am.
Wannan dama namu ne.
Na'am.
Tun ma ina gwamnan banki muka san cewa namu ne.
Na'am.
Ballantana kuma da ya zo ya zama sarki, muka gayyato shi ya zo nan garin, ya tabbatar mana da cewa shi namu ne.
Na'am.
To kaga ba wani abin da za mu yi sai fatan alheri, Allah Ubangiji ya ɗaukaka shi, ya kaɗe masa fitinun duk da suke neman su damar.
Na'am. Na'am.
Mu muna Ta addu'a Allah ya kashe masa fitinu.
Na'am.
Allah ya girmama shi, Allah ya ɗaukaka shi.
Na'am.
Allah ya ba shi lafiya da zama lafiya da jama'arsa.
Amin.
Alhamdulillah, mun gode Allah.